ضل قبلهم أكثر الأولين. ولقد أرسلنا فيهم منذرين. ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين. ولقد أرسلنا فيهم منذرين. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. إلا عباد الله المخلصين. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. وجعلنا ذريته هم الباقين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين. وإن من شيعته لإبراهيم. إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين؟ فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟ ما لكم لا تنطقون؟ فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. قال أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون. قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
بارك الله فيك وفينا. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna 7 dare kenan, ini na 6, watan 9, watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, a wannan masallaci Masjidin Sahaba. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Akwai rishi wanda mun kai na latizo na uba ga wani ɗan uwa aboki wanda yake halartar wannan karatu, Malam Maniru Jandarma. Yau da marece ya yi rashin ma'aifinsa. Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa aljanna ita ce makomarsa, ya rabbal alamin. Kenan duk abun da Allah ya kaddarta, to haka zai tabbatuwa. Mu ma muna cikin wannan zango, saboda duk wanda ke a duniya to ya kama zangon komawa ne a wurin Allah. Yau ko gobe ne, babu magani. Allah ya sa In tamu ta zo ta iske mu da imani, ya rabbal alamin. Waɗanda iyayensu sun ka rigata, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Duk wanda yake da ma'aifa wanda sun ka kwanta, ga amince da su. Haƙƙi ne wanda suke bi, ma dama musulmai ne, ba su mutu da shirka ba, to gakkamance da su. Ko sadaka ya halatta ka yi ma ma'aifiya, ya halatta in dai musulma ce, to ka rinka tuna da ita kowane sallah, cikin sujjadarka, ibadunka, kana roƙon Allah ya yi mata rahama. To da yawa suna mancewa da iyayensu, wannan kuma kuskure ne. In ma mutum na da wani hali na dukiya, to kai ƙoƙarin kai musu wani alkhairi, kai musu alkhairi. Sa'adu, Allah ya ji kansa da rahama, babban sahabi ne daga cikin sahabbai. Mammashi tar rasu, saboda yana kulawa da ita sosai, uwa ba kamar ta. Ya zo ya ce, Annabi, mamma ta rasu, ina iya mata sadaka? Annabi ya ce na'am. Sai ya ce, to Annabi, shawara, wace irin sadaka ta fi dacewa a wanga lokaci? Annabi ya ce, ana cikin matsalar ruwa, ka yi rijiya da sunar ma'aifiyarka. Ya ce, haka zan yi ya Rasulallah. Ya ba da dukiya an ka haka rijiya. Ya ce, wagga rijiya ta mamma Sa'adu ce. Kaga ɗiya na gari. Wani bai da ikon yin rijiya. Yanzu cikin azumi kana iya sayan ɗan fiya wata sashe guda, ka sa kankara ya yi sanyi, ka sa niyya sadaka ce zuwa ga mamma, zai isa zuwa gare ta. Duk wanda ka gani yana cikin tallaka, ce taho, ga ruwan sanyi, ga dabinon kadago. Allah ya san abun da ka iya kenan. In arziki ya zo kuma sai a yi musu alkhairai. Ana iya gina masallaci da sunansu, ko gina gidan marayu, ko gina makaranta, ko ka sayi littattafai kana badawa da niyyar ya je zuwa ga waɗannan iyaye. Ya halatta a sunnar Annabi Muhammad. In baka da komi, daga hannunka. Hadisi ya tabbata, Annabi ya ce waɗansu iyaye za su samu matsayi mai girma a aljanna. So tambayi Allah, wani aiki ya ba mu wannan matsayi? A ce bayan kun rasu, ɗiyanku kullum suna Allah gafarta ma inna, Allah ka ji kan inna, Allah ka yi mu abba rahama. To wannan istighfari ya kai ku wannan matsayi mai girma. Kenan gan mu manta da iyayenmu, waɗanda kuma nasu na raye, ku riƙa da kyau, ku riƙa da kyau, ku yi musu addu'a na shiriya, ku yi musu nasiha, ku yi zaman ƙwarai da su, saboda wata rarrabuwa za a yi, kana son ka gansu ba ka iya ganin su. To Allah ya shi kan musulmai ga baki ɗaya. Allah ta'ala ya sa kwanciya hutawa ce, in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Muna cikin Suratul Anbiya. Allah Maɗaukakin sarki na ba mu labarin Annabi Ibrahim. Dama surar ta annabawa ce, Al'anbiya. To bayan Allah ya ba mu labarin Haruna da kuma Musa, amincin Allah ya tabbata gare su, sai ya zo da labarin Ibrahim. Ibrahim matashi ne, Allah ya ba shi imani, ya ba shi tauhidi, ya ba shiriya, irin matasan da ake buƙata cikin al'umma. Da'awa ce gabansa, karantarwa, a san haƙƙin Allah. Ya tunkari ma'aifinsa da al'umma da suke bautan gumki, ya zamna da su yana tambayar su, yanzu ko a tunaninku waɗannan abubuwa bautan suna da unhwani? Kaga bai fara zargi ba, tambaye su yayi, ko a tunaninku ku bauta ma waɗannan abubuwa suna amfani? Suna ji, suna magana, suna kawo muku agaji? Duk tambayar da ya yi, a'a, a'a. To menene dalilin? Mun iske iyayenmu na yi. Galgajiya kenan. Za ka bauta ma abun da bai da amfani, ko kai aikin da baka da dalili. In an tambaye ka ce baba na iske yana yi, inna na iske suna yi, unguwanmu na iske ana yin kaza. In ka iske unguwarku ana shan giya, shan giya za ka yi? In ka iske al'umma sun lalace, lalacewa za ka yi? Gaskiya wa ita ce gaskiya. Dan shi a cikin Suratu Maryam Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin nasihar da ya keɓance ma'aifinsa kaɗai, shi Ibrahim ya yi ma baba wa'azi na musamman. Ubangiji ta'ala ya ce, wazkur fil kitabi.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك واهجرني مليا.
Me ya ce?
قال سلام عليك، سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Allahu akbar. Kaga ɗa na gari in ya samu alkhairin duniya, bai kamata ya yi ma iyayensa guni ba. Iyaye su ne na farkon da za su fara cin moriyar ɗa na gari. Duk abun da ka samu na duniya, to ya kasance iyayenka sun fi kowa wadatuwa da cin moriyar wannan abu. In ilimi ne, to ya kasance su ne na farko wanda za ka nuna ma ka gode da aihuwar da sun kai ma, da tarbiyyar da sun ka baka. To yanzu Allah ya baka abun da bai ba su ba. Kana son ku zamna ku yi karatu, ku zamna ku yi mi? Ku yi karatu. In kai likita ne, kaga su ya kamata ka fara yi ma magani. Duk abun da ɗa ya samu ko ɗiya, to iyaye su ne na farko wanda ya kamata su ci moriyar wannan. To annabawa kuma abun da Allah ya ba su shine me? Ilimi, wanda ya komi tsada na shari'a. Allah ta'ala ya ce ma annabi, ka ambata ma al'ummar ka labarin bawa mu Ibrahim. Annabin Allah ne kuma siddiqi ne, mai yawan gaskiya, mai gaskiya, mai son gaskiya, mai bin gaskiya. Lokacin da ya ce ma babansa, ya baba, lima ta'budu ma la yasma wala yubsir wala yughni anka shay'a? Yace, haba baba, dan me za ku bauta ma abun da bai ji, abun da baya gani? Allahu akbar. Abun da bai iya umfana muku komi, baba, bai kamata kuna bautan wannan ba. Ya baba, yanzu dibo yadda kuke da mutunci da hurhura, ku ce a sai muku taba? Ba baba, bari a sai goro ku tamna. Allah ya muku rahama. Akwai wanda babansa an jarrabe sa sigari yake sha, yana iya kiran ɗan ya ce, so min sigari. To ba kai sai za ka ce ban sayowa. A'a, ba baba, ko mu ma da addiyanku muna jin kunya a ga muna buso hayaki. Haba babana, Allah ya ƙara muku daraja, Allah ya ƙara mu sigari baba ba ta yi ko ga yaro, balle ga lattizon ƙwarai hakan ga yadda ake kallon ku cikin wagga unguwa. Bari in so ɗan tonton na tsohi, ka so goro na ƙadago da dabino ka haɗa shi da shi. Kaga uba na gari ba ci ne ma zai yi ba, in ma ya daina shan taba ko ya daina aikin ka sayan taba wa'azi. Amma akwai waɗanda su fa bakinsu babu birki ba, tsinuwa ce da musiba da kuka ma saboda ka ki sabon Allah. To ko an ci ne saboda ka ki sabon Allah, tsinuwar ba ta kama ka. Muna ganewa ko da laluma za a yi, ko examen ya kusa, ko ka jima ba kai arme, ko kasuwancin ka bai ci gaba, inda ta ce taho mu tahi nema ma taimako. Inna ina za mu taho dai. Sai ka shigo ka ga abubuwa ga sunan, shirka ce an ka zo a yi. Ce to mamma, dan minti 2 mu hito waje, ina da ɗan tambaya. Mamma nan haba mamma, komi na ga hannun Allah mamma. Ba ku ji wa'azi ba? Zuwa wurin mai duba haramun ne mamma, haba. Lokaci ne bai yi ba. Kasuwanci na in lokaci ya yi za mu samu mamma, mu koma gida. Ce mamma, inda wanga na ba mutum sa'a da ba mu iske shi zamna cikin ƙasa da dauɗa mamma. Ka maido hankalinta mana, ko ba haka ba? Dan wanda ya kama hanyar shirka wani bi hankalinsa ya kau, ya gushe. In banda haka mutum zai zo gidan dauɗa da ƙazamta ya nemi sa'a? In boka na da sa'a zai zama ƙazami? Bai zama cikin ƙazamta mana. Dibo bokayen duniya cikin walakancin da suke. Ka yi ma mamma wa'azi, mamma gaskiya ni dai ban zuwa wurin mai duba, Allah ya ƙara muku lahiya, mu koma gida mamma. So kaga in wata ce tana yarda, wata kuma daga nan za a fara bala'i da musiba, ɗan ga ya lalace, taimako ma ba wani za mu yi ma, taimako ne za mu nema wurin Allah. Ba wurin Allah ne nan, gidan boka gidan Allah ne? Shi bokan da ko masallaci bai zuwa a ce wai taimako ne, kuma Allah ya ce a nemi taimako. To kun ga akwai hanyoyin da ake ma iyaye wa'azi. Mataki ne yana da kyau sosai mu fahimtar matasa, don a cikin Nijar an jarrabe mu da yawa, iyayensu ba su fahimci addini ba. Jarrabawa ce mai girma.
To ka yi musu addu'a cikin sallolinka: ya Allah ka shiri baba, Allah ka fahimtar da shi, Allah ka ganar da shi. Sannu sannu, a hankali a hankali, in yana cikin masu ɗan juwen kale kale, in ya ɗamso program ko ya ciro kale kale, yana barci, ka lalabe su ka ƙone su. Da sahe ya yi ta hayaniya, wai ɗauke mini, bai iya gayi dan a ɓoye yake. Akwai tsohi masu ɗan ɓoyewa suna ɗan juye, akwai su, kuma kun san su ko? To madalla, mutum le vieux ya tsufa ya kusa mutuwa kuma yana neman haram. Kaga wani, wallahi wani in yana samu agaji cikin ɗiyan nan, da izinin Allah zai zo ya zan mutunan ƙwarai. Akwai wata baiwa Allah na taɓa gaya muku a unguwa Aéroport, ita ce sanadiyar an kai ma uwarta kishiya, ɗiya ta gari ta nemo ma ubanta wata malama, ta ce baba ya kamata ku ƙara arme. Sai da ta yi baki guda da malamar kwangilar, in an shigo gida muna son a gyara baba, da izinin Allah ya yi karatu ya yi addini. Ita ta biya kuɗin arme, ta ba baba, ta haɗa su. Ya halatta mana. Akwai wanda baban shi ya mutu kuma uwar shi bata hita arme ba, su zo su ce su wallahi in ce arme bari ha, mu za ce ba kunya a ce uwanmu za ta arme. Ta yi arme ci gani ko kunya ba ci. Akwai ɗiyan da sun ka kori sabon babansu. An yi arme fa, ango na zakkuwa wani ɗa ya hayi in ka ƙara koma. Subhanallah, Allah ka tausaya mu. Jingina sanda akwai matsala malam. Can uwar ta yi mako ɗai mako biyu shiru ba labarin angonta. Sai ta ji labari gashi gashi gashi, an ka ba ta shawara masallaci babba na unguwa magariba kowa na haɗuwa, har ɗan ma nan yake sallah. Ce to yanzu ana sallamewa sallan magariba tashi tsaye, ce liman ɗarma arme gare mu, ina son a ɗarma muna arme. Kuma haka an kai, ana sallamewa baiwar Allah ta miƙe ta ce assalamu alaikum, akwai sabon mijin kuma akwai ɗan da ya hana shi zakkuwa. Liman arme nike so a ɗarma muna. An kai shuru dawa, ta ce ɗan wanga mu da shi a ɗarma muna arme. Magana an kai mai mana. Akwai wanda mammashi ta yi arme fa, saboda ta armi wai tana yana ganin wanda ta arma kamar ware shi ne. Gida da ya sema inna ya kori mammashi, ya ƙwace gidan. Wanga ɗa na gari ne? Kai da ya kamata ka taimaka ma mammarka, wai ta armi ware shi. Ka in ba hauka ba, uwa an wasa, gida ka rigai ka siye mata dan ta yi armi, wai an kore uwar gaba ɗai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malumai duk sun yi muwafaka in baban mutum ya rasu uwar mutum bata hita arme ba, to mutum na iya shiga shi zai ba da armen mamashi. Ya halatta. Mas'ala ce wadda ana fama da ita. Akwai mata da yawa masha Allah, kuna ganin kamar sun tsufa, ba su tsufa ba. An yi zahin arme ne an samu ɗiya masha Allah, ɗiyan na tunanin mammasu ta tsufa. Baba ya mutu a zo a zamne ta, a maida ta tsohuwa ƙarhi da yaji. Wani warinta na gani yana so ya shigo, akwai danger kuma. To ɗiya ku ji tsoron Allah, kun ji ko? Ku ji tsoron Allah. Na taɓa gaya muku akwai wani shi wata unguwa, wallahi har yanzu, har yanzu ba a san inda yake duniya. Ya hana mammashi ta yi arme, ba a yi shekara ba mammashi ta aihu, babu miji kuma. Ya bar gari sam sam sam, har yanzu ba a san inda yake ba. Da armen da wannan wani a kunya. Tambaya ku nake yi. Kawai da an ce mammaku ta arme, kawai kai walima. Babu laihi mana. Ko akwai laihi? Babu laihi. Kuma ai ba dole kowa ya sani ba mana. Armen lattizawa tsohi, ko mutum uku an ka zo an ka ɗarma shi kenan. In wani munafiki ya ga wane ne wace babanmu ne ba. Babanku. Ka san cikin abokai akwai waɗansu ne ke lalata abubuwa. Ce, babanku da ya mutu wanga ce mini ba, eh, babanmu ne. Allah ka tausaya mana. Ibrahim ya yi ma babansa wa'azi ya kai matuƙa. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilm. Ya ce, baba wallahi ilimi ya zo mini. Ma lam ya'tik, ilimin da Allah bai baka ba. Fattabi'ni, Baba, ka bi ni, ahdika siratan sawiya, zan shiryar da kai hanya madaidaiciya. Ya yi lalumar babansa, ya zamna da shi, ya yi wa'azi. Kawai baban ya ce, a ragibun anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Bayani na ƙarshe da baba ya ce, dibo waɗanga alloli, kana kyamar su ne ko? Wallahi in baka bar wannan maganar ba, zan sa a jehe ka. Ba tashi ba ni wuri. Ba ustazu ba kai, yaushe na aihe ka? Wani abu ka sani? Asan wanda bai da rabo baka iya shiryar da shi. Shirya a hannun Allah take. Kai abun da ka sani ka yi bayani, amma a karɓa wurin Allah ya ce. Wani bai yarda, wani sai ya mutu da shirka. Kayi, kayi, ka bi hanyoyi duka, ka sabke nauyinka. Baba, ku bar zuwa wurin bokaye, ku bar kaza. Ya kiya, ya ce tashi bar min wuri. Kaga Ibrahim da an ka kore sa, sai ya yi magana kyakkyawa, ya ce salamun alaika, baba, aminci Allah ya tabbata gari. Har yanzu yana sa rai baban shi ya shiryu, ya yi ta wa'azi. To wagga sura ya gaya musu, sun ka ba su dalili, sun ba shi dalilin cewa sun iske gado ne na iyaye, kuma dole shi ma ya bi wannan waɗanga alloli a bauta musu. Ya ce to wallahi la'akidanna asnamakum, na san hanyar da zan bi, na san matakin da zan bi waɗannan alloli in nuna muku ba abun bautan gaskiya ne ba. Shine Allah ta'ala ya ce faja'alahum juzazan.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Na'am.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Allah ta'ala ya ce bayan Ibrahim ya gaya musu, ya yi rantsuwa da Allah, sai na aikata abun da zai dawo da hankulanku ku gane ba su ya kamata ku bauta ma ba. Matakin shi ne kawai ya ce roshe su zai yi. Faja'alahum juzazan, ya yi gunduwa gunduwa da su, ya karkarye su, ya roshe su, illa kabiran lahum, sai ɗai daga cikinsu wanda shine babban gumci. Ibrahim ya yi haka ne la'allahum ilaihi yarji'un, yana sa rai za su dawo gare sa, ma'ana hankalinsu zai dawo. Hikimar da ya haka, in sun tambaya to zai ba su amsar da za su gane ba wa allolin gaskiya ne ba. Shine hikimar da ya sa ya roshe gaba ɗai banda ɗai daga cikinsu, shine babban. Ya rataye ɗan gatari, ya rihe ƙofa, ya koma. Abinci ga sunan tarkace duk ya wace su. Sun dawo daga wurin sallarsu, suna buɗe ƙofa sai sun kaga abun da ke ɓata rai, saboda su wurinsu an taɓa allolinsu. Ƙalu man fa'ala haza bi alihatina, ce waye aikata wanga ga allolinmu? Innahu lamina zalim, wallahi wanga mutunan azzalumi ne, kowane ne ya aikata haka babban azzalumi ne. Suna ta tambaya, sai wani ya ce sami'ina fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Ce wallahi muna jin wani sarmayi yana yawan ambatonsu, yana yawan zarginsu, yana yawan zaginsu, ana ce mai Ibrahim. Duk yadda an kai, shi ya aikata wannan aiki. Sai ce to mi zai hana ku kawo shi? Fa'atu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun. Ce ku kirayo shi gaban idanun mutane dan kowa ya shaida shi yayi ko ba shi ba. Dama Ibrahim ya tabbatar za a neman sa a kirayo, bai nan ga tsoro. Shi wallahi yayi haka ne saboda Allah ya fahimtar da su addini. Sai an ka kira Ibrahim ya shigo. Abun na ba da dariya kun ba iya dariya. Su masu bautan allolin duk rayukansu a ɓaci. To Allahnka ya mutu, ina zaman lahiya? Sun ka ce, bawan Allah, a anta fa'alta haza bi alihatina? Na'am.
قالوا بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Ibrahim ya shigo cikin jama'a, ƙalu sun ka ce, a anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim? Ya kai Ibrahim, kai ka aikata wanga aika aika ga allolin ga namu? Mai tauhidi gakka ji tsoro, kaji in za ka shiga cikin jama'a ka yi addu'a ka shigo, balle in taron 'yan bid'a ne, yalla za su tambayar ka, ka zo da sabu, addu'a, nemi taimakon Allah ka zo. Duk tambayar da an kai ma babu zagi, babu, ka yi ta da hikima, ka ba da amsa da hikima, kuma ka roki Allah ya sa su gane gaskiya. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Kai ka aikata wanga aiki ga allolinmu, abubuwan bauta? Qala ya ce bal, a'a, fa'alahu kabiruhum hadha, wanga babban babban su shi ya aikata wannan. Waɗansu malumai sun ce fa'alahu kabirum haza, wai yayi ishara ne zuwa ga hannunsa, amma da yawa ba su karkata zuwa ga wannan tafsiri ba. Sun ce kawai yana nuhin babban gumkin ya aikata haka. Waɗansu sun ce a hannunsa da ya sare yake nuhi, wanga hannuna babban ga shi ya aikata wannan. Kenan akwai malumai da ke cewa haka yake nuhi, amma da yawa daga cikin malumai na tafsiri sun karkata da isharar da ya yi zuwa ga babban gumkin dan shi bai roshe shi ba. Menene hikimar? Fas'aluhum in kanu yantiqu, ya ce ku tambaye su in sun kasance suna magana. Kaga ya zo wurin dama ya tambaye su, dan me kuke bautan abun da bai ji bai magana? To yanzu in suna magana ku tambaye su mun su tashi su gai ga wanda ya aikata haka. Kawai ya ga abubuwa sun yi yawa ne, yana su a mai da Allah guda. Sun ka tsaya shuru. To yana magana, suna magana, shi babban yana magana. An yi shi kamar mutum, ga idanu kuru-kuru, kamar yana kallon ka amma bai gani ba. Subhanallah. Sun ka tsaya an ce to, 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 faraja'u ala anfusihim.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Na'am.
ثم نكصوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Lokacin da Ibrahim ya tambaye su, faraja'u ila anfusihim, sai sun ka dawo ga hankulansu, ma'ana hankalinsu ya dawo gare su, sun ka gane cewa ai ta ya muce ta bautan abun da bai amfani. Da ya kure su da tambayar ce fasaluhum in kanu yantiqu, faraja'u ila anfusihim shine sun ka dawo ga hankulansu, hankulansu sun ka dawo ga gare su cewa lalle waɗannan abubuwa ba masu magana ne. Faƙalu innakum antumuz zalimun, sun ka ce ma juna tabbat ko azzalumai ne, saboda kuna bautan abun da baya shi, kuna bautan abun da baya gani. Summa nukisu ala ru'usihim, sannan kuma an ka maida su, an ka juya su zuwa ga tsohon tunaninsu na da na kahirci. Har sun so su fahimci gaskiya, sun zargi juna cewa lalle ku azzalumai ne. Sannan sun ka dawo ga tsohon tunaninsu, tunani wanda yake mummuna. Sai sun ka ce ma Ibrahim, laqad alimta ma haula yantiqu, ai ka san da ba su magana, za ka ce mu tambaye su, gaya muna waye haka. Kai ma ka san, ka taba jin sun yi magana ne? Kawai haka suke, su ba su magana, suna biyan buƙata ne ba tare da magana ba. To abun da bai magana yana iya biya ma buƙata? Akwai gumakai a ƙasar Togo da Benin, wurin tsahi ya kai tsahi, magana suke yi. Duk wanda ya zamna Lagos ko Togo ko Benin, in za su sallar su, kamar a ce unguwa Basora, saboda su kowace unguwa tana da iyaka, sai sun yi sanarwa kamar wanga dare akwai sallah na Allah kaza. Kuma masu bauta wannan Allah zindir suke hita cikin dare, kamar suna gaya muku kowa gayya hito cikin wannan lokaci. Kana ganin su malam, tsahi zai kama ka. In ka je Togo da Benin, akwai 'yan mata wanda tsirara suke yawo cikin kasuwa. Abunda sun ka ɗoka ba ka tambaya waye turo, saboda su Na aljannu ne, kamar inda mu nan bunsurun ɗan dongo ne ko ya wahal da mu. Bunsuru ya shiga ce, "Kai, kai, ku bar shi fa, ku bar shi, yanzu wannan ya ƙare mana." In bunsuru ya shigo cikin gayu ba sai ya san abun da ya ɓace mai ba. Shi MC na ruwan shi da dongo. Sun ka ce ma Ibrahim, "Wallahi ka san waɗannan abubuwa ba su magana." Sannan Ibrahim ya ci gaba da wa'azi, qala afata'buduna min dunillah.
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم.
Allahu akbar.
أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Ibrahim ya ce, "Afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wala yadurrukum." Shin za ku bauta ma wani Allah wanda bai amfanin ku, baya iya cutar da ku? Yanzu in ba mu bauta ma Allah ba, bayan mutuwa ba akwai azaba ba? Kenan in ba a bauta ma Allah gaskiya ba, akwai azaba. In an bauta mai kuma akwai amfani. Kai, mu Allahnmu da waɗanda ke bauta mai da waɗanda ba su bauta mai ya amfane su. Wane ne bai cikin amfanin da Allah ya yi ma bani Adam? Akwai mutum ɗai? Ko iska wanda yake shaƙa, kana iya hana kahiri shaƙi iska ko shan ruwa? Kahirai ga sunan Allah ya yi musu duniya, ya shimfiɗa musu duniya. To ya za ku bauta ma abun da baya amfanin ku wala yadurrukum? In ma kun yi mai tawaye kun ce ba ku bauta mai, baya cutar da ku. Uffil lakum, tir da ku, walima ta'buduna min dunillah, da abun da kuke bauta ma koma bayan Allah. Ban taɓa gani irin ku ba. Ya za ku bautan abun da bai da amfani? Ya za ka je ka wani yana dibin ƙasa, in ba rishin hankali ba ya kalle ka ce ga sa'a na muna gani, amma an ɗar mai sa'a. Uffil lakum, tir da mai zuwa wurin boka, tir da kai da ce nike. Wata ko cikin azumi tana zuwa, kuma in ka ganta gaman musulma da ɗan mayahinta da tasbi na montur ana astaghfirullah. Hajiya, tasbin nan bai umfanin ci. A ɗar mai kishiya, a ɗar mai ɗiya, a ɗar mai kaza, kuma in an zo cikin jama'a kamar saliha, saliha. Saliha ke zuwa wurin bokaye. In kuna shiga daji ƙarfe 10 na dare, wallahi sai kun yi kuka. Wani lokaci taksiman sun sani, don su ake ɗoka kwangila. Ka ga mace, masha Allah, an tuɓe ta, ƙatta suna yi mata wanka cikin daji, neman magani, wata arme, wata wane ne, wata wane ne. Yanzu ko an ce miki ana samun arme, sai ƙatta huɗu su sake tsaka suna zuba ruwa, ana turare, ana hayaki. Wata kuma da motar ta fa, kaga wata mota Lexus gare, boka da wani ɗan tsohon moto suke zakkuwa fa, da 'yan rakiyar boka. Sabon bokan can unguwanmu, wai te écran plat ake ce mai. Écran plat, wai gani gare shi. Mala, in ka zo dimanche shi, wallahi masu motoci mata da kake ga suna layi, waɗansu da hijabi sama da ƙasa. Sai midi yake zakkuwa, yaro ƙarami ne fa, kawai wani aljani ya sabko mai, shi kenan jarraba. Baban shi ladan, shi ko boka. Inna lillahi, Allah dai ya gyara shi, shirye sa, Allah ya kore wannan shedani bayansa. Sai midi yake zakkuwa, tike ake ba su. Wagga ta ce arme take so, wagga ta ce aiki ne, tana son, walla akwai wata munahika a kore ta daga wurin aiki, walla chef nike son ya so ni ala tilas ya arme ni. Ka san akwai armen da kana yin shi kai ma baka san matarka ba, waye ɗar ma arme baka sani ba. To mu ko maza ga mu nan zube. Yanzu wane ne za ka halba da sihiri bai kama shi ba cikin maza? Ba su da yawa, tun da ba mu azka. Wani ya yi ma sallar, shi sallamewar ma yana ga an ja, ana sallamewa shi babu ruwan shi. Wani in ka tambaye shi askarin sa riga bai iya ba, in zai zama ofis me ake gai shi bai sani ba, cin tuwo, shan ruwa, shiga mota, zama cikin mota, shi sake yake. Kenan da an halbe ka kamu za. Allah ya kare.
Kuma muna cikin al'umma wadda gaskiya akwai hasada tattare da mu fa, akwai ta nan, akwai ta. So da dama za ka ganin da ka samu wani abu, na kusa da kai suna nan ga damuwa, sai sun maida ka ƙasa, lokacin nan za su jin daɗi. To bokayen nan malam, in kakkale shi malam, gashi nan masha Allah, samari yaro ƙarami, kuma ina ya karanci bokanci? A'a, haka kawai abun ya sabu komai. Ga akwai matasa chômeur malam, su zabi ne ake soyawa, a gasa a soya, suna nan fada shayi bai sabka, su ke riga, sai suna rigan bokan zakkuwa fada ba. Wanda ya ga wata ta yi ɗan abun ga sai a haɗa ta da wani. Malam, kuna samun arme tun kuna yara ku yi ta kora. Yanzu bayan kun yi périmé ku ce wai wani ya sihirce ku. Haba, haba hajiya, a ji tsoron Allah. Tun ana quatrième wane ya hito, troisième, lycée, université, yanzu kun samu bac plus plus plus, haka kawai namiji ya zo ya arme ku. Bai yiwa mana, wani abu ba sihiri ne ba, wani abu ba sihiri ne ba. Kun san arme dama ne, kuma wani daman sau ɗaya yake zakkuwa cikin rayuwar mutum. Wata cikin rayuwarta sau ɗaya ake tambayar ta arme, damar ta na'am, in ta ce a'a to shi ke ba ta ƙara samu wanda zai sallama. Sai ta ce an ɗarme ta, ba wanda ya ɗarme ce, dama ce Allah ya turo, kuma ga lokacin ya ce a kawai a kore, ba mu tashi ba, après. So sun aza arme da an tashi a yi programme a kawo shi. Yanzu maza tsada gare su wallahi. Balle in hajiya ke son ka, kaga sai ka sa mata prix tunda akwai tsada. Sai an baka takardun gidan sun koma ga sunanka, ko ba haka da mutum da abun na iya lalacewa mana ko? Yi mana garantie. Ku je wurin huissier a rubuta komi, takardun gidan sun koma sunanka. Sai mu ga aje a wayi gari a kore ka, ka koma main vide. Allah ka tausaya. Gaskiya suna ba da tausayi fa. Muna tausayin ku gaskiya. Amma kuma kun san sau da dama ku kun ka jayo wannan akan. Akwai waɗanda kuma jarrabawa ce. Ba su da laihin komi wallahi, lokaci dai ne bai yi ba. Kuma suna son armen. Ya Allah ka ba su. Mace in ta kai shekaru ba ta yi arme ba, wallahi danger ce. Ga a taɓe ta, a yi ta yi mata addu'a. Ko namiji gwabro in ya kai 40 bai taɓuwa fa, balle mace, wallahi. Gwabranci yana sa hankali ya abun gaba. Ina yawan maimaita shi. In kun bincike littafin Ibnul Qayyim al-Jawziyya, Raudatul Muhibbin, Dausayin Masoya, yayi ta kawo maganganun cutar gwabranci. Ba wai a kai ne ba, a gwabranci na da illoli ne masu yawa. Da kayi arme za ka fara ganin tension ya yi ɗan baissé. Sai to lahiya. To balle ɗiya mace. Dan shi mutanen da ba su bari mace ta huce shekaru ba a sa ta ɗaki ba. Shikenan. To ga sunan masha, wagga cikin quatre-quatre, wagga cikin Lexus, ko ta ce ma tana son ka taksim, kana son ta. Tun da ɗan boyi boyi za ka zama. Kai da ko essence kinka na 7000 wata ran da kyat da wala hauli. Wagga mota zuƙau, chaque jour 10 000 take sha. To wa zai ba da kuɗi? Kuɗin kari nawa za ka ba da? Allah ka tausaya. Ba irin su Khadija ce ba balle ka shiga inda ba a zargin ka. Kana cin nama ai ta yi ma addu'a, amma irin kana to ci banza. Ka samu tunda baka samu. Shi ko namiji yana son a girmama shi, ko ba haka ba? Yana son inda zai samu girma, ya samu matsayi. Wani da ya armi irin wannan tsohon mijin, akwai foton shi ɗakin. To ya damu, wata ran karamba ya ce wanga foto ba, ɗiyan sun ji, sun ce kai, an ka rubuta mai takardar sun ji. Wai kishi da babanmu kake yi, mai gidan ne shi ya gina abun shi. To yanzu ya dace an yi sabon arme kuma akwai foton tsohon miji? Bai dace ba mana, ko ba haka ba? Dole shi, ko da ba gidan shi ne, amma dai dole ya yi magana, ko ba haka ba? Ba a miji biyu mana, matacce ya yi mai rai. Kai, kuɗi matsala ce wallahi. Ɗiyan sun ka rubuta mai an sake shi, an sake shi. Kuma dole ya saku, tunda gidan ba nashi ne ba. Allah ka tausaya muna. Subhanallah. Kaga kenan babu zuwa wurin boka ko mu'amala da bokaye.
Duk waɗanda suke shige-shige wurin bokaye, wahala ce kuke. Uffin lakum walima ta'buduna min dunillah afala taqilu. Shin ba ku hankalta? Ku je jiya, ku koma wanga mako, buƙatar har yanzu bata biya ba. Abunda raka'a biyu ƙarhe 3 na dare zai iya warware muku matsala, ku kai kawo wurin bokaye. A ce bakin aljani ne, sai an yi wanka bakwai, sai an turare shidda, sai an yi kaza. Kullum kuna cikin hannun bokaye, ana ta jujjuya ku. Hawai zagin bo yanzu babu bokayen ƙwarai. Kai, ni na ran musu wallahi. To dama akwai bokan ƙwarai ne.
ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Kaga Allah ya ce shi masihirci boka ba zai taɓa samun rabo ba, bai rabauta. Duk inda ya shigo malam bai samun sa'a da rabo. Ya iyaye, ya ku mata 'yan bariki waɗanda kun rasa arme, shekaru ya je, kuna son ku mutu gidajen mazajenku, ku tashi da dare ku gaya ma Allah bukatunku. Ku tashi da dare, ku bar gaggawa, saboda akwai cikin abokan aikinku waɗanda miyagu ne. Ku gaya ma Allah, saboda mace mai mutunci tana son a ce ta mutu gidan mijinta. Ku yi raka'a biyu. Duk wanda ke tashi lokaci ɗaya, kamar a ce ƙarhe 4, to kai in semen kowane dare ƙarhe 4n nan kana kwalce, ko raka'a biyu, sujjada mai tsawo, Hausa gai buƙata ɗai, ka maimaita har kwana 7, insha Allah za ka ga biyan buƙata. In shaidan ya barka mako guda, katirar limaten kana nan kana gaya ma Allah. Ko cikin addu'ar kuma kullum Musa mafi alkhairi. Allah arme nike so, a wannan ba addu'a. Allah miji na gari, Allah miji na gari. In sai man ciga wani Allah zai turo ya zo ya sallama ya ce dama na jima ina so in yi bayani, ina tsoro. To addu'ar ta kamu ga.